الضالين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A barkanmu da sake kasancewa a wannan yammaci mai albarka wanda ya kama ranar Laraba, 5 ga watan Ramadan, hijirar Sidna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama 1446, wanda ya daidai da 5 ga watan 3, watan March, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2025, a inda za mu ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda a yau za mu tashi a ayan farko ta Suratul Fatiha. Suratul Fatiha a sura ce wadda aka buɗe Alkur'ani da ita. Wannan ne dalilin ma da yasa ake ambatata da Suratul Fatiha, ma'ana suran da ake buɗe Alkur'ani da ita. Har wa yau ana ambatata da Fatiha saboda da ita ake buɗe sallah. Kowane abu da za a karanta Alkur'ani, to ana buɗe shi da Fatiha a cikin sallah. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi. Sannan Suratul Fatiha har wa yau ana ambatata da Ummul Qur'an, kasancewar ta tare dukkan abin da Alqur'ani ya kunsa. Sannan har wa yau Suratul Fatiha ana ambatata da As-Sab'ul Mathani, wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala da kanshi ya ambace ta da As-Sab'ul Mathani. Allah Tabaraka wa Ta'ala na cewa laqad atainaka sab'an min al-mathani wal Qur'an al-azim. Sannan Suratul Fatiha ana ambatata da Alwaqiya, saboda kasancewar tana kiyaye mai karanta ta daga dukkan wani abun ki. Sannan ana ce mata Alwafiya saboda kasancewarta ta cika dukkan abin da ake nema na addini, ta cika dukkan abin da ake nema na wanda abin da duk yake cikin Alkur'ani ta taro shi. Sannan ana ce mata Alkafiya saboda tana isarwa a dukkan musulmi abin da yake buƙata na Alkur'ani. Misali, yau da musulmi za a same shi bai iya karanta Fatiha ba kwata-kwata, to sallan shi bata inganta ba. Amma ko da Fatiha ya samu, ya samu abin da zai yi sallah, wanda da wannan sallar ya samu addinin shi ya tsayu. As-salatu imaduddin. Da haka abin da ya isar maka sallah, sallan nan ta isar maka addini duka, to ashe ya kamata in an ambace shi da Alkafiya, suna ya dace da shi. Tana da sunaye da yawa. Mun sani Larabawa suna cewa kasaratul asma ya dullu ko ta dullu ala sharafil musamma. Al-Imam al-Qurtubi ya kawo sunaye daban-daban na Fatiha har suna 12, wanda wannan yana nuni zuwa ga fadla da girman ita wannan sura mai albarka, Suratu Fatihatul Kitab. Suratul Fatiha makiya ce a faɗin jamhurin malamai, amma ba ijma'i ba ne, domin akwai wasu zantuka da waɗansu suke cewa madaniya ce, wasu sukan ce a'a, sashen ta makiya ne, sashen ta madaniya ne, wasu kuma sukan ce a'a, ta sauka sau biyu ne. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da ita a Makka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya koma Madina, Allah ya sake saukar da wannan sura ta Fatiha. Da haka wasu suke ganin a makiya ce ko madaniya, amma dai kamar yadda na faɗa, jamhur sun tafi akan cewa sura ce makiya, domin Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ce walaqad atainaka sab'an minal mathani wal qur'anal azim, ya faɗi wannan a cikin Suratul Hijri. Kuma Suratul Hijri duka mun sani makiya ce. Da haka malamai sai suka rinjayar da cewa Suratul Fatiha Kitabi makiya ce saboda dalilai da suka dogara da su, wanda su ne mafiya ƙarfi. To amma dai har yanzu ana itibarin sauran zantuka na masu cewa madaniya ce ko kuma a sashen ta makiya, sashen madaniya, kamar da na bayani a baya. A Suratul Fatiha tana da ayoyi guda bakwai. Wannan kam nassi ne na Alkur'ani.
Walaqad atainaka sab'an minal mathani. Dan haka ba a yi saɓani akan adadin ayoyinta guda bakwai ba. Kawai saɓanin shin bismillah aya ce a Fatiha ko ba aya bace a Fatiha. Wannan mun yi riga mun yi wannan magana, ina zato jiya. Idan an ɗauka bismillah aya ce a Fatiha, to zai zama ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin aya ɗaya ne. Idan kuma an tafiya kan kauli na masu cewa Bismillahir rahmanir rahim ba ayan Fatiha ba ne, to su a wurinsu siratal ladina an'amta alaihim aya, ghairil maghdubi alaihim waladdallin aya. Amma dai ba a yi saɓani akan kasancewarta aya bakwai ba, saboda wancan nassi na Alkur'ani da sauran dalilai da suka inganta. Tana farawa da alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan yana daga dalilai mafiya ƙarfi wanda al'imamu Maliku ya dogara da su cikin cewa Fatiha a bismillah ba ayan Fatiha ba ne, domin Allah Tabaraka wa ta'ala hadisi kudusi da manzo Allah ya faɗa mana ya ce qasamtu salata baini wa baina abdi, nisfu hali wa nisfu hali abdi wa li abdi ma sa'ala. Kai tsaye ya fara da cewa iza qala al abdu alhamdulillah. Da haka ashe Fatiha tana farawa ne da alhamdulillahi rabbil alamin. Malamai suna cewa ana kaddarawa a farko wajen fasara a ce ƙulu alhamdulillah, ku ce dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. A nan abin da za mu kula, duk wanda ya ɗauko Alƙur'ani zai karanta, abu na farko da zai fara cin karo da shi, Allah ya yi masa umarni da shi, shine godiyar Allah. Ƙulu alhamdulillah, ana ƙaddara ƙulu alhamdulillah, ku ce dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala bai zaɓi kalmar ashukuru lillah ba, sai ya ce alhamdulillah, domin da alhamdu da ashukuru ko da dukkaninsu suna nufin godiya ne a yaren Bahaushe, amma a Larabci na'am godiya ne, amma suna da bambanci. Alhamdu godiya ce wadda abin da yake sabbaba ta a yi wa wanda aka yi wa ita shine ganin girman shi da ƙaunar shi. Kawai don yana kana son shi, kana ganin girman shi, sai ka gode masa don wannan. Shi kuma a shukuru abin da yake nufi, ka gode ma wani abun da kake godewa saboda wata kyauta da ya yi maka sai ka gode. Don haka ashe alhamdu ya fi kaiwa matuƙa akan ashukuru, domin kamar da muka faɗa, alhamdu kawai ana yin godiya ne don girmamawa da soyayya ba don komai ba. Amma ashukuru ana yi ne godiya don an yi maka ni'ima, wannan ni'imar sababinta ne yasa ka yi godiya, sai ka ce ashukuru lillah ko ashkurullah ko ashkuru ka. Shi ya sanya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tashi yake cewa man la yashkur nasa la yashkurullah. Duk wanda baya gode wa mutane in sun yi masa ni'ima, to wannan ba zai gode wa Allah ko da Allah ya masa ni'ima ba. Kaga bai ce ba yi amfani da kalmar alhamdu ba, sai amfani da kalmar ashkuru. Can a cikin Alkur'ani da Allah Tabaraka wa ta'ala ya jero mana ni'imomi, shine ya muku kaza, ni'ima kaza, ni'ima kaza, ni'ima kaza. Ƙarshe sai ya ce wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Duk ni'imomin da Allah ya muku, to ku ji Allah yana shela, in kun gode ma wannan ni'imar, kaga sai amfani da kalmar ashkuru, la in shakartum, idan kun gode, ba la in hamidtum ba, la in shakartum. Saboda yanzu bayan mun gode wa Allah godiyar girmamawa da ƙauna, sannan da ya yi mana ni'ima yana bin mu bashin godiyar ni'iman wannan, sai ce yana sanar da mu idan mun gode masa zai ƙara mana. Kaga magana ne na ƙari bayan godiya ta ashukuru. Wala in kafartum, amma idan kun butulce, na yi muku ni'ima ba ku gode ba, to ku sani azabata mai raɗaɗi ce. Kaga a nan a wata rahamaniya ta Ubangiji da ya ce la in shakartum la azidannakum, Amma wala in kafartum bai ce la u'adhibannakum ba. Idan kun butulce, ba ya yi mana alkawarin duk wanda ya butulci za a masa azaba ba ne. A'a, yana dai maka kashedi, wanda kawa butulcin nan yana da azaba. Shin zai maka ko zai maka gafara? Wannan ya danganta da abin da ya zaba a cikin ilimin zatin shi. Amma dai ka san mai azaba ne. Bai ce la in shakartum la azidannakum wala in kafartum la u'adhibannakum ba. Dan da ya ce wala in kafartum la u'adhibannakum, kada'an da nasi ne kada'i, duk wanda Allah ya wa ni'ima ya butulci to sai Allah masa azaba. Amma sai ce inna azabi la shadid, ko dai sani ina da azaba mai tsanani. Zan yi azaba ga wanda ya butulci? A'a, ba zan yi ba, zan yafe masa. Wannan kuma ya rage ruwana, inji Allah tabaraka wa ta'ala. A saboda haka alhamdu ya fi kaiwa matuƙa fiye da ashukuru. Shi yasa sai Allah tabaraka wa ta'ala ya fara mana da cewa mu ce alhamdulillah. Dan haka shi ya sanya lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci kakanmu Annabi Adam, da ya busa masa rai, da ya yi atishawa, mala'iku abin da suka fara ce ma Annabi Adamu, kul alhamdulillah, ka ce ka gode wa Allah. Wannan shine abu na farko da Annabi Adamu ya fara faɗa bayan Allah ya halicce shi. Da haka sai Allah ya ɗora mu akan wannan, mu ma 'ya'yan Adamu, abu na farko da zai haɗa mu da Ubangijinmu shine godiya. Kuma godiyan nan ba wai ta dan ni'ima ba tukuna, a'a, godiya saboda ya cancanci a gode masa dan girman shi, dan soyayyar shin nan da muminai suke masa. Walladina amanu ashaddu hubban lillah. Da duk mumini baya da abin da yake so kamar Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka sai Allah ya ce mana ku ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin dukkan talikai. Alam ana nufin dukkan abin da ba Allah ba, amma awalim ne da yawa: alamul insi, alamul jinni, alamul mala'ikati, alamul ma'i, haka awalim. Duk wani jinsi na halitta ana iya ce masa alam kaza, alam kaza, alam kaza. Jam'in sai Allah ce alamin. Ana cewa alam al'alam, duk abin da ba Allah ba ana ce masa al'alam. Dan me? Wannan daga an yi ishtiƙaƙin shi daga al'alamatu. Ma'anan shi duk abin da ba Allah ba, to in ka kalle shi wannan abin alama ne da ke nuna maka samuwan Allah. Shi ya sanya wani malami yake cewa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. A cikin komai in ka duba akwai aya, wata alama da ke nuna maka wahadaniyar wanda ya wannan halitta din. Kuma wannan ma Alqur'ani ya faɗa mana, yana cewa sanurihimu ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu ta'ala. Shi yasa ake cewa al'alamin. To Allah tabaraka wa ta'ala shine ubangijin dukkan talikai. A nan rabbu yana nufin ubangiji, ubangijin talikai. Da yawan ubangijin talikai, sai yake so ya maka bayanin wannan ubangijin na talikai ya yake. Ka ji wani abu da zai fara jan hankalin dukkan mai karatun Alkur'ani, dukkan musulmi, dukkan mumini, lokacin da Ubangiji ya ce ka gode mun a matsayina na Ubangijinka. Amma ka san ni kau? Idan baka san ni ba, ni ne Ar-Rahman. Shi yasa can wani wuri ce Ar-Rahman fas'al bihi khabira.
الرحمن الرحيم.
A ya ce Ar-Rahman Ar-Rahim. Wannan Rabbul Alamin din, ubangijin talikai, da Allah ya tashi bayanin shi bai ce maka shadidul iqabi ba, bai duk wani suna da zai firgita ka bai faɗa ba, sai ce wannan ubangijin naka da nake ce ka godewa shine mai rahama ga mammiya, mai keɓantacciyar rahama. Jiya mun yi magana sosai akan ma'anar Ar-Rahman Ar-Rahim, ma'anar Ar-Rahman da Ar-Rahim. Duk da maganganun da malamai suka yi, wasu na cewa Ar-Rahman rahama ce wadda ta shafi dukkan kowa da kowa a nan duniya, Ar-Rahim keɓantacciyar rahama ce a lahira. To amma dai kamar da na faɗa jiya, a waɗansu malamai suna ganin duka suna ya danganta da wazanin da aka yi amfani da shi. Ar-Rahman ala wazni fa'alan, Rahman ala wazni fa'alan, Rahim ala wazni fa'il. Suka ce duk abin da ya zo akan wazanin fa'alan Yana nuni zuwa ga cikar wannan abin, amma ba lallai ya ɗore ba. Ghadban cikar fushi ne, amma ba lallai ya dawoma cikin wannan fushin ba. Sakaran maye, zam'an, jau'an, shaba'an, duka yana nuna cikar wannan halin, amma ba dole ya zamana ya dawwama wannan halin ba. Amma rahim a babun fa'il, a wazanin fa'il, yana nuna dawwamar wannan. Wala Allah wannan ne dalilin da yasa malamai suka ɗauki to ar-rahman shine wannan rahamar da ta haɗe kowa a duniya, amma bakin duniya za a tsaya iyakance. Wanda ba mumini ba kam in ya je lahira zai nemi wannan rahaman ya rasa, dan zai shiga cikin azaba ne. Wannan ya sanya da aka yi faɗi rahim suka ce to tunda akan wazani ne da ke nuna mubalaga amma kuma mai dawwama, to sai yake nuna mana cewa wannan shine ma'anan dawwamammiyar rahaman nan da jin kan nan wanda yake tabbatacce har rana, wato a ranar lahira. To wannan kam mumini kawai yake samu. To wannan yana nuna mana ma'anar a ko kuma yadda Allah tabaraka wa ta'ala tun farko mu ya fara nuna mana. Ya nuna mana ubangijinmu mai tausayi ne, ubangijinmu mai rahama ne, ubangijinmu mai jin kai ne. Wannan yana daga abin da zai ƙara sa wa bawa raja'i a koyaushe. A Allah tabaraka wa ta'ala da ya sufanta mana kanshi a matsayin Ar-Rahman Ar-Rahim, ya ce shine ubangijinmu, ubangijinmu Ar-Rahman Ar-Rahim. To matuƙar ko mai gida gare ka aka ce wannan mai gidan naka duk garin nan ya fi kowa tausayi, ya fi kowa jin kai, to ba za ka ji tsoron wulaƙanta a gaban wannan mai gidan ba, ba za ka ji tsoron tozarta, ba za ka ji tsoron shiga kunci a gaban wannan mai gidan ba. Don haka kowane bawa ya ji a ran shi ubangijin shi shine Ar-Rahman, shine Ar-Rahim. Don haka koyaushe abin da za ka zata daga ubangijinka shine rahama kawai. Kuma idan ka zata wa ubangiji wani abu daban wajen rahama, to wannan kai ne ka zata wa wannan abun, kai ne ka zaci ubangijinka haka, sai ce ana inda zanni abdi bi. Da haka mu koyaushe a zatanmu da ubangijinmu shine rahama kawai, zatanmu da ubangijinmu shine jin kai. Allah ya mana rahama, Allah ya mana jin kai.
مالك يوم الدين.
A maliki yawmiddin, wannan ubangijin namu wanda shine Ar-Rahman, shine Ar-Rahim, shine Allah, shine Rabbu, har wa yau kuma shine maliki yawmiddin, shine mamallakin ranan sakamako. Addin ana nufin aljaza kawai, ranan sakayya. Wace rana ce ranan sakayya? Ranar lahira. Malamai suna cewa idan ka kalli sunayen Allah da suka zo a cikin Fatiha guda biyar ne: Allahu, Rabbu, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik. Suka ce rukunan musulunci guda biyar ne: tauhidi, sallah, zakka, azumi, haji. Wannan tauhidi gaba ɗaya Allah ya dunkule shi ya saka shi a cikin Allah, domin dama mai tauhidi yake buƙata kaɗaita Allah. Wannan sunan na Allahu da ya zo a Fatiha yana nuna mana gurbin tauhidi ne a addinin musulunci. Rabbu, Ubangiji, ma'ana Rabbu mai tarbiyya ne asalin shi, mai tarbiyyanta, mai kulawa da abu tun daga ƙaramin shi, yana kula shi, yana ƙara masa girma, yana daɗa shi, shine ma'anar Rabbu. To abin da yake kula da addini shine sallah. Yau da za a samu wani musulmi ya daina sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'adul ladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafara. Abin da yake bambanta musulmi da wanda ba musulmi ba shine sallah. Wanda duk ya bar sallah ya zama kafiri. Ashe sallah ita take renan addinin mutum. Da haka mutumin da zai daina sallah da wahala ya iya kowane irin aiki na musulunci, ba zai iya ba. Mutumin da ya bar sallah, ta ya za ka yi zaton zai iya yin zakka? Ta ya za ka iya zaton zai iya yin azumi? Ta ya za ka iya zaton zai iya aikin haji? Duk wanda ya bar sallah ba zai iya ayyukan addini. Da haka shi abinda yake rainan addinin mutum Shine sallah. Shi ya sanya ma a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce shi ne abu na farko da za a yi hisabi. Awwalu ma yuhasabu alaihi al-abdu yawm al-qiyamati as-salah. Dan haka wannan suna na Rabbul Alamin yana matsayin sallah kamar yadda ita ma take renan addini. Ar-Rahman yana nuni zuwa ga zakka, tausayawanka da jin kanka yasa za ka fitar da wata dukiyarka da ka mallaka ka bai ma wani wanda ba shi da shi, shine zakka. Ar-Rahim, kaiwa matuƙa cikin jin tausayin talaka wanda ba ya da shi, mai wuni da yunwa, ya sanya bayan ka bashi zakka ka cira ka bashi. Sun haɗe mana a arkanul Islam guda biyar. Maliki yawmiddin. Har wa yau idan ka kalli Ubangijinmu Allah Rabbul Alamin, sai ce wannan Rabbul Alamin din shine Ar-Rahman, shine Ar-Rahim. Da haka a duniya ka samu nutsuwa, Ubangijinka shine mai rahama mai jin kai. Idan an je lahira ka samu nutsuwa, wanda yake da mulkin ranar lahira wannan ne dai mai rahama mai jin kan. Da haka kana tsakanin mai rahama mai jin kai a duniya da lahira. Duka wannan dan ya kwantar da hankalin dukkan mumini, ya samu nutsuwa, ya samu bushara. Wannan mai tausayin, mai rahama, mai jin kai da ya kula da kai a duniya, idan an je lahira za a maka hisabin ayyukanka, ba wai kuma wajen wani ubangiji daban za a tura ka ba, wajen mai rahama mai jin kai ɗin nan ne za a tura ka. Shi ya sanya wani ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya Rasulullah, in an je lahira Allah ne zai yi hisabun bayi da kan shi ko kuma zai sa a yi ne? Ya ce Allah ne zai yi hisabun bayi da kanshi. Sai ya yi dariya. Sai aka ce mamakinka menene na murna a wannan? Sai ce to ai halin babba karamci, in dai Allah ne zai yi tawallin hisabi ai kowa zai tsira. Da haka wanda zai yi hisabi, mamallakin ranar sakamako, shine Ar-Rahman Ar-Rahim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai bawan da za a tashe shi ranar lahira, idan ana hisabi kafin a zo kan shi sai ya yi ta jin tsoro da firgici. Sai Allah ya tambaye shi, me yake firgita ka? Sai ce ya Ubangiji, a duniya na yi laifi iri kaza ka sitirta ni, na yi zunubi iri kaza ka sitirta ni. Ya ta zana zunuban shi, ya ce yau na san rana ce ta yau mutublar sara'ir, yau kan komai nawa zai bayyana, shi yasa nake jin tsoron wannan ranar. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce masa haba, ni da nake da ikon in tona ka in bayyana ka a duniya, amma na ɓoye ka na suturta ka a cikin danginka da ahalinka da mutanen garinka, sai yau na tara duniya duka ne zan tona maka asiri? Ka je na suturta ka yadda na suturta ka a duniya, na suturta ka a lahira kuma na yafi maka. Da haka Ar-Rahman Ar-Rahim, mai rahama da jin kai, shine wanda yake da mulkin ranar lahira. Don haka dukkaninmu mu kyautata zato da Allah tabaraka wa ta'ala, wa rahmati wasi'at kulli shay'in ɗin nan. Na'am.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan kamar yadda hadisi ya faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce bawa na ya gode mini. Idan ya ce arrahmanir rahim, sai ce bawa na ya yi man kirari. In ya ce maliki yawmiddin, sai ce bawa na ya girmama ni. Idan ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai Allah ya ce wannan ayar tsakanina da bawana ne, akwai nawa akwai nashi. To ni ya bani nawa shine bauta, shi ma na lamunce masa, na yarje masa abin da yake nema nashi shine neman taimako. Iyyaka na'budu, Allah gare ka kadai muke neman taimako, wa iyyaka nasta'in, gare ka kadai muke yin ibada, wa iyyaka nasta'in, kuma gare ka kadai muke neman taimako. Anan akwai ikhtisas a ciki. Iyyaka yana ya fi kaiwa matuƙa fiye da a ce na'buduka wa nasta'inuka, domin idan aka ce na'buduka, muna bauta maka, wannan ba zai nuna maka cewa bayan shi kuma ana bauta ma wani ba. Amma in aka ce iyyaka na'budu, an yi hasani. Bautan nan banda kai ya Ubangiji babu wanda muke yi wa a cikin abu a cikin ba wanda muke bauta in ba kai ba ya rabbal alamin. Na khussuka bil ibada, muna keɓanta ka da bauta. Wa iyyaka nasta'in, Kuma gare ka kaɗai muke neman taimako. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanar da Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara musu yarda, yana cewa ihfazillaha yahfazka, ihfazillaha tajidhu amamaka. Yana cewa fa iza sa'alta fas'alillaha wa iza sta'anta fasta'in billah. Duk in kana da wani roƙo, ka roƙi Allah. Duk in kana neman taimako, ka nemi taimakon Allah. Wannan sufa ce ta muminai. Kuma a zahiri, ko da an ga a duniya wani ya shiga wani yanayi, ya je yana neman taimako wani, dan wannan bai kore ka ga mutane suna neman taimako ba bakin gwargwado. Kila wani ya rasa abin da zai ci, ya je ya ce ma wani, da Allah na rasa abin da zan ci, ina so ka taimake ni da abin da zan ci. A'a, ban da lafiya, ka taimake ni da abin da zan nemi magani. Duk irin wannan bai warware ma'anan cewa ba a neman taimakon kowa sai Allah ba. Har yanzu dai shi ma wanda kake ganin cewa ka nemi taimakon shi, ai Allah ne ya aje shi, ya hore masa wannan abin da ka gani ka zo neman taimako, ba kayan shi ba ne. Dan da Allah ya so, wannan abin da ka gani a wurin wani, da sai Allah ya ƙwace. Ranan da ya ƙwace a wurin wannan wanan, ba za ka je ka nema a wurin shi ba. Ashe har yanzu kayan Allah ne ya ba da ajiyan shi a wurin wani bawan shi, da ka je ka nemi wannan abin, kayan Allah ka nema. Kenan har yanzu taimakon Allah ka nema. Da haka har ba wani iskali cikin a ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kuma ka ga wani lokaci ka je kana neman taimakon wani abu wurin wani. Wannan duk bai warware wannan maganan ba. Kuma wannan ba zai iya nuna mana, in dai a zahiri ka fahimci cewa ka nemi taimakon wani abu madiyan a hannun wani, amma bai warware tauhidinka na iyyaka na'budu ba, to wannan yana nuna dan ka nemi taimako da istigasa daga wasu bayin Allah, salihan bayin Allah, shi ma bai warware tauhidinka na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Domin wannan saraha alqur'ani ya nuna mana, Allah tabaraka wa ta'ala na cewa law annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul. Kaga a nan ja'uka, sun zo maka ya rasulullah. Ai su tsaya daga inda suke mana kawai su roki Allah gafara. Amma sai Allah ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul. Sannan ga shahararren hadisin nan da duk mun san shi, hadisin Usman ibn Hunaif, wanda ya ruwaita mana cewa wani makaho ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yana neman manzon Allah ya masa addu'a, Allah ya buɗe masa idan shi. Ai kaga a ciki har nida'i ma manzon Allah ya koya masa, ya ce ka je kai alwala, kai nafila, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah. A ciki ka ce, ya Ubangiji, inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi habibika Muhammadin, ya Muhammadu. Kaga wannan har sunan manzan Allah, manzan Allah ne koyar, aka kira sunan shi a cikin istigasa, ya Muhammadu, da ya unnida, yadda ake kira ya Allah, ya Rabbi, ya Latifu, ya Zul Jalali wal Ikram, wannan ma ya Muhammadu, annabi Muhammadu ya koyar. Ashe wannan bai nuna warwarewan tauhidi ba dan kayi istigasa ko kayi tawassuli. Wannan kwata-kwata wanda yake ganin wajen tauhidi ne ko ya warware tauhidin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, to bai fahimci karatu a yadda ya waje bai fahimta ba ne. A domin duk abin da zaka zagaya ka je ka dawo, zaka iske duk wanda aka yi tawassuli da shi, an yi tawassuli da shi ne don wani girma da wata baiwa da wata fadla ta Allah Tabaraka wa ta'ala da yawa wannan bawan. Ashe har yanzu ba wannan bawan ba ne ake roƙo, Allah ake roƙo cikin wata falala tashi da ya aje akan wannan bawan. Don haka iyyaka nasta'in, har abada wani abin halitta ba zai iya neman taimakon wani Allah ba, ko da a zahiri shi a wurin shi yana ganin ya nemi taimakon wani Allah ne, amma a haƙiƙa wannan neman taimakon yana komawa Allah ne tabaraka wa ta'ala, domin Allah shine ya aje wannan abin da wani ya kalla a wurin wani har ya roƙa. A iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
اهدنا الصراط المستقيم.
Ihdinas siratal mustaqim. A har wa yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya ce idza qala al-abdu ihdinas siratal mustaqim, bawa idan ya ce ya Ubangiji ka shiryar da mu Tafarki madaidaici. Sai Allah ya ce wannan ma ka san bawa na ne, kuma na yarje masa, na amince masa abin da ya roka. A ihdinas siratal mustaqim, Allah tabaraka wa ta'ala ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Na'am.
صراط الذين أنعمت عليهم.
Siratal ladina an'amta alaihim, wannan tafarki madaidaici shine tafarkin waɗanda kai ma ni'ima. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana suwa yayi wa ni'ima. A waɗanda yawa ni'ima su ne a ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin, da annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Waɗannan su ne waɗanda Allah ya wa ni'ima. Sai Allah ya ce to ko yaushe bawa ka roƙi Allah ya barka a tafarkinsu, tafarkin annabawa, tafarkin siddiƙai, tafarkin shahidai, tafarkin salihan bayan Allah. Har abada ka roƙi Allah ya barka a hanyarsu, kai ta addu'a. A nan ihdinas siratal mustaqim akwai wata shubuha da masu kira zuwa ga tauhidul adiyan suke yi a ƙarƙashin wannan. Suna cewa a dukkan addinai, musamman Kiristanci, Yahudanci, Musulunci, suna cewa gabaki ɗayansu addinin Annabi Ibrahim ne. To da a haka suka tsaya sai a ce gaskiya ne. To amma sai suka ƙara gaba, sai suka ce gaba ɗaya da Islam da Yahudanci da Kiristanci ka iya cewa kamar wata mazhaba ce ko mazhabobi ne a cikin wani dunkulallen addini guda ɗaya, shine addinin Annabi Ibrahim. Sannan wannan mazahib ɗin a fahimtarsu ba wani guda ɗaya daga cikinsu da zai zo ya bugi ƙirji yana cewa shi kaɗai ne yake akan daidai, wani shi ba kan daidai yake ba. Ma'ana kar musulmi ya bugi ƙirji ya ce addinin shi ne kaɗai daidai, na Yahudi da Nasara ba daidai ba ne. Kar Nasara ya bugi ƙirji ya ce addinin shi ne kaɗai daidai, na Yahudu da na Musulunci ba daidai ba ne. Suka ce a'a, kowa ya je ya yi addinin shi, lalibe ake cikin duhu, wal iyad billah, wal iyad billah. Wannan shubuha ce. A hankali suke shigar da irin wannan tunanin, wanda karatun shi bai yi zurfi ba suna kama shi da shubuhohi. Suna buga misali ga mu musulmi, sai su ce baka gaba addinin Musulunci surar farko a cikin Alkur'ani, kuma surar da aka kallafa wa kowane musulmi sai ya haddace dan sai da ita zai iya yin sallah, kuma surar da ba a isa a yi sallah ba da ita ba ita ce Fatiha. A cikinta kullum Musulunci ya koya ba musulmi kullum yana cewa Allah ka shiryar da ni, Allah ka shiryar da ni. Suka ce ai wannan ishara ce, nuni ne zuwa ga wai ba ka da tabbas akan abin da kake yi, da kana da tabbas ka yi ta roƙon kullum shiriya, wal iyadu billah. Wannan shubuha ce da irin waɗancan mutanen suke amfani da ita wajen gurɓata ko sanya shakku cikin imanin musulmi. Amma a hakika ihdinas siratal mustaqim, na'am, addu'a ce, Allah ka shiryar da mu, amma ma'ananta Allah ka tabbatar da mu. In dai kai musulmi ne, ka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to ihdinas siratal mustaqim ɗin nan a nan ma'anan shi Allah ka tabbatar da mu akan wannan abun da ka dora mu akai, shine addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma ka roki Allah ya tabbatar da kai akan addini. Ai har annabawa ma sun yi, har annabawa sun yi ƙarshen yaƙini annabi ko, amma ga Annabi Yusuf, rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min tawil al-ahadith, fatir samawati wal ard, anta wali fi dunya wal akhirah, tawaffani musliman, Tawaffani musliman.
من الملك والحقني.
Kaga roƙo yake, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Kaga annabin Allah ne mai garanti, amma gashi addu'a yake, Allah ka kashe ni ina musulmi. Ma'ana ya samu abin da yake kai, roƙo yake kawai yi dawama kai. An yi haka dan a nuna mana muma da haka idan siratal mustaqim addu'a ne, duk wanda yake musulmi to yayi ta addu'a, kar ya ga ai ya riga ya shiga addinin. A aka yi addu'a Allah ya tabbatar da kai a addinin, kar kafanka ta zaɓe. Kuma mun gani Har wasu sun zauna da manzan Allah, sun zama sahabbai, amma ilimin Allah ya yi rigaye a cikinsu. Ƙarshe barin addinin suka yi, suka mutu ba a musulmi ba, wal iyadu billah. Dan haka kowane musulmi ya yi ta addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya dawwamar da shi akan wannan. Shine ma'anan ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim. A nan akwai wata latifa. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu. Qur'ani bai ce mana iyyaka a'budu wa iyyaka asta'in ba, sai ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina ba ahdini ba, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alaihim. Duk wannan yana nuna wa al'ummar musulmi haɗuwa, kar ka ware kanka. Man shazza shazza fin nar. Alaikum bil jama'a. Mazala ce ina muku wasici, ina horonku da ku zama cikin jama'a, kar ku ware. Wannan ya sanya Ƙur'ani da ya tashi bai ce ka ce Ubangiji kai kaɗai nake bautawa, sai ce ka ce kai kaɗai muke bautawa. Ka shiga cikin ayar, kai kaɗai muke neman taimako, ka shiryar da mu, ka shiryar da mu, ba ka shiryar da ni ba. Da haka koyaushe musulmi ya zama yana tare da 'yan uwan shi musulmi. Kar ka yi ƙoƙarin ware kanka. Ware kanka yana haifar maka da fashal, yana haifar maka da rashin nasara a cikin duk abin da ka sanya. Shi ya sanya ko addu'a za ka yi, malamai suna cewa addu'a mafi gaggawar ansuwa ita ce wadda da kai ka haɗa da 'yan uwanka musulmi, ko kuma ma har suke cewa kai kana ma iya barin kanka ɗin ka yi ma wani ɗan uwanka a gefe, kana buƙatar abu, amma in ka tashi sai ka yi addu'a wa wani ɗan uwanka. Suka ce domin manzon Allah ya ce duk lokacin da ka yi ma wani ɗan uwanka addu'a a zahar ghaib, mala'iku ne za su ce amin. Idan kuma suka ce amin, sai su ce walaka mithluhu. Wannan abin da ka roƙa ma wane, Allah ya amsa, kuma kai ma abin nan da ka roƙa masa muna roƙa maka za ka samu irin shi. To mun sani a wani hadisi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa idan limami ya yi karatu ya karanta Fatiha, ku ce amin, domin wanda amin ɗin shi ta dace da amin ɗin mala'iku, Allah zai gafarta masa. Sannan wani hadisi yana ce idan ka yi addu'a ka ce amin, wanne addu'a ya ce amin, amin ɗin shi ta dace da amin ɗin mala'iku, Allah yana amsa addu'an shi. To idan mala'ika yana wani wurin shi daban, yana wata ibada shi daban, sai ya kammala ya ce amin, sai ya yi daidai da kai ma ka ce amin, muwafaka kawai aka yi, amin ɗinka ta haɗu da tashi, sai Allah ya amshi addu'anka saboda amin ɗinka ta haɗu da amin ɗin mala'ika. To ya zatanka idan mala'ikan ne da kan shi ya roƙa maka? To wannan dai duka yana nuna mana nasarar al'ummar musulmi tana cikin haɗuwa da ‘yan uwansu, shine addini ya koya mana. Kuma kamar yadda muka sani irin wannan Alƙur'ani ya sa mana misalai cikin wasu annabawa. Annabi na farko Annabi Ismail, wanda yanka shi aka zo aka ce za a yi, sai ce baba je ka yi abin da Allah ya saka, insha Allahu zan zama cikin masu haƙuri. Kuma sai ya iya yayi haƙuri ɗin. Amma Annabi Musa da aka nemi yayi wani abu, aka ce ya nemi wani abu, aka ce ba za ka iya haƙuri ba, ya ce insha Allahu ni mai haƙuri ne. Ya ware kanshi, bai sa kanshi cikin ayari ba, amma sai ya kasa. Wance ce satajiduni insha Allahu minas sabirin, wannan ya ce satajiduni insha Allahu sabirar wala asilaka amra. Amma wanda ya ce minas sabirin sai ya dace, ya iya yin haƙuri ɗin duk da tsananin halin da ya fuskanta. Amma wanda ya ware kanshi ce ni mai haƙuri ne, ya kuma kasa yin haƙuri duk da abubuwa ne ‘yan ƙananu da za a iya yin haƙuri a kansu, amma ya kasa. Sirrin da ya sanya wancan ya iya wannan ya kasa shine wancan ya sa kanshi cikin ayari, wannan ya fidda kanshi daga cikin ayari. Da haka a ladabin da Alkur'ani yake koya mana tun a cikin Suratul Fatiha shine ladabin mu haɗu Mu yi tare cikin komai. A wannan shine nasarar dukkan musulmi. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim. Sannan allazina an'amta alaihim, har wa yau Allah sai nuna mana waɗanda yawa ni'ima ayari ayari ne: annabi'in, as-siddiqin, ash-shuhada, as-salihin. Har wa yau su ma da jam'i jam'i aka faɗi sunayensu. Don haka duka wannan yana nuna mana amfani na haɗuwa da kuma sirrin da ke cikin haɗuwa da 'yan uwanka musulmi. Wannan shi zai baka dukkan abin da kake nema na ƙarfi da biyan buƙatu da samun karɓuwa wurin Allah tabaraka wa ta'ala da samun taimakon Allah tabaraka wa ta'ala. Na'am.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ghairul maghdubi alaihim waladdallin. Tafarkin da zaka shiryar da mu ya Ubangiji ba tafarki ne irin na waɗanda ka yi fushi da su ba, ba kuma tafarki ne irin na waɗanda suka kasance ɓatattu ba. Malamai suna ta maganganu akan su wane ne al-maghdubi alaihim, su wane ne ad-dallun. Amma dai tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara al-maghdubi alaihim su ne Yahudu, su ne wanda Allah ya fushi da su. Ad-dallun su ne Nasara, su ne waɗanda suka ɓace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shi ya fassara wannan da cewa al-maghdubi alaihim Yahudu, ad-dallun Nasara. Yana na cikin hadisin kisar musuluntar Hatim ibn Adi, Adi ibn Hatim at-Ta'i. Dan haka sai malamai suka ce tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fassara, shikenan fassarar Annabi alaihi salatu wasallam ta wadatar. Amma duk da haka suna ijtihadi cewa al-maghdubi alaihim kafirai, al-maghdubi alaihim munafikai, ad-dallun kafirai mushrikai, da dai ma'ana. Amma dai duk zaka iske ma'anan yana koma wancan. Sannan kuma ita kanta wannan fasara bayan wannan hadisi yana tara wasu ayoyi suna ƙarfafar al-maghdubi alaihim Yahudi. Ayoyi da dama sun yi nuni zuwa ga wannan, kamar wa ba'u bi ghadabin min Allah. Kaga bayan duk Allah ya musu ni'ima amma suka butulce, ƙarshe suka dawo da fushin Allah, kaga sun zama al-maghdubi alaihim. Sannan abdallun, akwai ayoyi da yawa da suka nuna nasaru su ne waɗannan abdallun ɗin, ko a wala tattabi'u ahwa qaumin qad dallu min qablu wa adallu kaseeran wa dallu an sawa'is sabil. Wannan nasaru ake nufi. Wala tattabi'u ahwa qaumin qad dallu min qablu wa adallu kathiran wa dallu an sawa'is sabil. Waɗanda sun ɓata tun kafin yanzu, sun ɓatar da mutane da yawa, sun kuma sake ɓata daga madaidaiciyar hanya. Su wane ne wannan? Su ne nasaru. Wannan ya zo cikin kisar mutanen Annabi Isa alaihi salam. Da haka al-maghdubi alaihim su ne nasara, su ne Yahudu, ad-dallun su ne nasara. Har wa yau wani abu da zai ƙara haska mana, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ihdinas siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim, an'amta alaihim. Amma da ya tashi ghairil maghdubi alaihim ya ce, ba ghairi man ghadibta alaihim ba. Allah ya ce ka shiryar da mu tafarki na waɗanda ka yi ma ni'ima. Amma wajen maganar fushi da ɓatarwa bai ce kuma banda tafarkin waɗanda ka yi fushi da su ba, sai ce waɗanda aka yi fushi da su, al-maghdubi alaihim. Bai ce waɗanda ka ɓatar ba, sai ya ce waɗanda suka ɓata. Wannan yana nuna mana ladabin ya ake magana da Allah. Idan abu kyakkyawa ne, kai bawa sai ka maida wa Allah tabaraka wa ta'ala. Amma abu idan ba mai kyau ba ne, sai ka danganta ma kanka, tare da cewa ka san dukkansu daga Allah ne. Amma saboda ladabin bawa da Allah sai ya zaɓi mai kyau Ya bar wa Allah mummunan, sai danganta wa kanshi. Annabi Ibrahim alaihi salam, kissa shi ta zuwa Alqur'ani ya nuna mana haka. Inni zahibun ila rabbi sayahdin, allazi
خلقني فهو يهدين.
Eh.
الذي خلقني.
Allazi khalaqani Wa huwa yahdin, wanda ya halicce ni, fa huwa yahdin, yahdin ko ya shiryar da ni.
وهو يهدين.
Wallazi yut'imuni wa yasqin, yut'imuni wa yasqin. Amma ya ce wa iza maridtu fa huwa yashfi. Bai ce wallazi yumriduni ba, a'a, fa iza maridtu fa huwa yashfi. Idan na yi rashin lafiya, can ya ce shi ya shiryar da ni, shi yake ciyar da ni, shi yake shayar da ni, bai kuma ce shi yake samun rashin lafiya. Sai ce in na yi rashin lafiya, wajen warkarwa sai shi yake warkar da ni. Da haka haka ake ladabi idan ana magana a janabin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kuma Annabi Musa ma alaihi salam da ya tafi da Khidir, yana daga cikin darussan da ya koya a wurin Khidir, lokacin da yake ba shi amsar abubuwan da suka faru a baya, sai ke cewa amma safinatu fakanan li masakina ya'maluna fil bahri fa aradtu an aibaha, fa aradtu an aibaha, sai na yi nufin illalata. Kaga a nan da ke ɓanna ne, sai ya danganta wa kanshi wannan ɓanna ɗin. Amma wajen kashe yaro ya ce wa ammal gulamu fa kana abawahu muminaini fa khashina an yurhika uhuma tughyanan wa kufra fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqraba ruhuma. Fa aradna, kaga a nan da ke akwai wani nau'i na barna wanda shi ne kisa, akwai kuma gyara na maye gurbi, sai ce fa aradna wajen mara kyan ni wajen kisa, canzawar daga Allah. Amma da aka zo maganan katanga sai ya ce wa ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil madinati wa kana tatahu kanzul lahuma wa kana abuhuma saliha fa arada rabbuka, fa arada rabbuka. Kaga a cikin aikin gyaran katanga babu wani abu wanda yake mummuna, duka abu mai kyau ne. Da haka bai ce fa aradtu ba, bai ce fa aradna ba, sai ce fa arada rabbuka an yabluga ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik. Da haka na dubban da wannan sura take koya mana daga ciki akwai wannan: idan zaka faɗi abu kyakkyawa, kaga ni'ima ne, sai aka danganta wa Allah, an amta alaihim. Amma maganan fushi da maganan batarwa, tare da cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala shi yake shiryarwa, shi yake batarwa, amma ba a ce tafarkin waɗanda ka batar ba, sai aka ce tafarkin batattu, aka ce batattu. So wannan dai yana nuna mana a ladubba na yadda ake magana a janabin Allah Tabaraka wa Ta'ala. A wannan sura idan an je ta dukkan mu mukan ji ana ce amin, amma amin ba alƙur'ani ba ne. Wannan ijma'an ba alƙur'ani ba ne, ba wani saɓani, ba kamar bismillah ba da ake ta saɓani. Amin ba alƙur'ani ba ne, amma kamar ana nufin ma'anan shi istajib ya rab, ka yi addu'a ne kana cewa ya Ubangiji ka amsa mana abin da muka roƙa. Kuma ana cewa shi ne kaman stamp na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Idan aka yi addu'a aka yi amin, to kamar an buga wannan addu'an stamp ne na fadan Allah Tabaraka wa ta'ala, ma'ana takardar in ta zo za ta wuce kenan, ma'ana abin da ka roƙa an samu an yi stamp akan shi, zai wuce kenan. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa mana. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi. A wannan sura da za mu shiga a jerin surorin Alƙur'ani ita ce sura ta biyu, Suratul Baqara.
A surar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambaci sanuwa, ta samu sunanta ne daga kissar mutanen Annabi Musa da suka kashe mutum, suka zo wajen Annabi Musa suna gardama akan waye kashe. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce su yanka sanuwa. A cikin wannan akwai wani darasi mai girma, mutane da yawa ba su isa zuwa gare shi ba wal Allah. Darasin da ke ciki, surar sunanta da ta samo sunan sanuwa, asali saniyar tana da kissa. Mai saniyar akwai kissa mai muhimmiya da ya kamata mai da hankali akai, amma dai insha Allah idan mun zo karatu za mu bassaɗa wannan in karatu ya kawo mu kan wurin. Amma a gurguje abin da kissar shi take kunsa, mai saniyar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kaddara masa shi ne sanuwar shi za a yanka, a amfani da wani sashenta a raba gardama. Wannan sanuwar tun a wancan zamanin ta yi wata albarka, ba a taɓa sai da sanuwa da tsada kamar ta ba. Sannan albarkarta ta wanzu, aka ɗauki sura mafi tsawo a Alƙur'ani aka ba ta sunan wannan saniyar, saboda wannan saniyar ta zama a kundin tarihi na har abada. Amma menene sirri? Mai sanuwar yaro ne maraya, mahaifiyar shi gare shi shi ita kadai, sai wannan saniyar ita kadai ya mallaka a dukiya. Amma yaro ne mai biyayya wurin mahaifiyar shi, biyayya oba. Dalilin wannan biyayyar Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zaɓi saniyar shi, wanda da aka tashi ba a taɓa sai da saniya mai tsadanta ba, don cinikinta da aka yi shi ne za a saye ta, amma ba a san a nawa za a saye ta ba. Kawai za a gane kuɗinta ne ta hanyar idan an saye ta ya yi sallami za a yanka, in an yanka za a feɗe fatar, idan aka shimfiɗa fatar za a ɗauko zinare, gold, ai ta zubawa, ai ta zubawa sai an cika fatar. To wannan shine kuɗin saniyar. Amma ta yi aka isa zuwa ga haka? Allah ne ya kaddara suka yi ta shaddadawa lokacin da Allah ya ce inna Allah ya annabi Musa ga musu ce inna Allah ya amurukum an tadhbahu baqara. Manzo Allah ya ce a lokacin da sun kama kowace saniya sun yanka da ta isar musu, amma suka yi ta bin diddigi, wace iri, mai wace launi, ta ya za mu gane ta? Suna ƙarawa, Allah yana ƙara sa alama. Ƙarshe aka sanya musu alamar da ba saniyar da ta cika wannan sharuɗa sai saniyar wannan yaron maraya mai yawan mahaifiyar shi biyayya. Ya samu haka saboda biyayyar mahaifiya. Ai ko ba a kalli yawan dukiyar da aka sayar da wannan saniyar ba, idan aka kalli an ɗauko ƙissar wannan saniyar an kawo a Alƙur'ani, an ɗauki sura mafi tsawo an ba ta sunan waccan saniyar ta wannan marayan, ai wannan kawai ya ishe shi alfahari. Amma da me ya samu wannan? Da biyayya wa iyaye, mahaifiya. To wannan yana nuna mana sirrin yin nasara a rayuwa duka. In ma dukiya kake nema, in ma daraja kake nema, in ma suna kake so ka yi, in ma me kake so ka isa a duniya, in dai kana da mahaifa, musamman mahaifiya, to Allah ya baka hanyar samun abu cikin sauƙi. Ka dibi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, girman jihadi da matsayin shi, da sai da ta kai jihadi kai ka ce wani rukuni ne a musulunci ko a wancan zamanin. Amma wani matashi ya zo wurin manzon Allah yana neman izinin Annabi alaihi salatu wasalam zai yi rakiya zuwa jihadi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaka abawan, kana da iyaye? Saurayin ya ce na'am ya Rasulullah. Sai ce idhab fa fihi ma fajahid, ka je ka yi musu biyayya, wannan biyayyar da za ka yi musu shine jihadinka. Da haka idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai ɗauke ma wani jihadi, ya ce kawai in ya je yayi wa iyaye biyayya shikenan ya samu jihadi. To ashe biyayyar iyaye ita ce sirrin nasara ga dukkan wanda yake neman nasara a rayuwa. Allah tabaraka ta'ala ya ba mu ikon yi musu biyayya da kyautatawa. Wani zai ce to ai ni nawa mahaifan sun rasu, ta ya zan iya musu biyayya? Sai a ce wannan an bar mana gara basa, Mu da namu iyayen suka rage, mu aka bar wa garaɓasa, mu masu mahaifiya kila da ƴan uwanmu wanda suke da uwa da uba gaba ɗaya. A'a, har kai wanda naka iyayen ba sa duniya, akwai hanyoyin da za ka yi kai musu biyayya kuma ka samu lada gwargwadon wanda ya yi wa iyayen shi biyayya suna da rai. Na farko, ka yi musu addu'a. Kar ka yanke daga yi musu addu'a a kullum, inda iko duk bayan sallah ka yi musu addu'a. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yana lissafa ayyukan da ko ka mutu ba za su yanke ba guda ukun nan, ya faɗa ya ce ka bar ɗa mai yi maka addu'a. Amma sai ya faɗi wata lafazi a cikin jumlar, sai ya gina ta akan wani abu da malaman usul za su isa zuwa ga wani hukunci a gina cewa awwaladun salihun yad'u lahu, ya ce ɗa nagari. A nan sai aka gane duk ɗan da baya ma iyayen shi addu'a bayan sun rasu, to ba ɗa nagari ba ne. Ko kuma ka ce a'a, duk ɗan da ba nagari ba to ba zai iya yi wa iyayen shi addu'a ba. Da haka duk wanda ka ga yana ma iyaye addu'a da shaidar manzon Allah, ɗa nagari kenan. Kai ka ce alamar nagartar ɗa a ga yana ma iyaye biyayya. Ana cewa da za a sa da mutum zai yi wa mahaifan shi addu'a, misalin shi shine misalin mai wa mahaifan shi addu'a da wanda baya masa addu'a bayan rasuwansu, misalin wanda yake da iyaye ne suna da rai da yake ciyar da su da wanda yake barin nashi da yunwa. Shine misalin kawai. Wanda yake wa iyayen shi addu'a kullum daidai yake da wanda iyayen shi suna da rai kullum yana neman mafi daɗin abinci yana kawo musu, mafi daɗin sutura yana kawo musu, duk abin da suke so yana musu. Wanda kuma iyayen shi sun rasu ya daina musu addu'a daidai yake da wanda iyayen shi suna da rai amma ya bar su a gidan haya, yana da ikon mallaka musu gida, ya bar su da tsiraici, ya bar su da yunwa, ya bar su da kishin ruwa. Shine misalin wanda baya iyaye addu'a. Don haka ci gaba da yi wa iyaye addu'a bayan rasuwansu alama ce ta biyayya, kuma za ka samu abin da duk ake cewa mai yi wa iyaye biyayya zai samu. Da aka karkace nawa iyayen sun rasu, ta ya zan iya samun wannan garaɓasar? Za ka iya samu ta yi musu addu'a. Na ɗaya kenan. Na biyu, za ka iya samu ta hanyar sadar da zumuntarsu. Duk wanda ka san wannan ɗan uwan mahaifi ne ko ɗan uwan mahaifiya, to ka tabbata ka ci gaba da kula da su a matsayinka na ‘yan uwan mahaifa. Har wa yau wannan abokin mahaifi ne ko wannan ƙawar mahaifiya ce, ka ci gaba da kula da su a matsayinsu na abokanan mahaifanka. Shi ma wannan nau'in biyayya ne, domin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana haka lokacin da ya ci gaba da kyautata wa ƙawayen na Khadija. Duk lokacin da ya gansu ko lokacin da suka ziyarce shi, zai yi musu hidima da kyautatawa. Saboda mi? Saboda yana sada zumuntar a mai ɗakin shi Sayyida Khadija. Sai aka gane ashe sada zumuntar iyaye kamar sada zumuntar, wato sada zumuntar makusantan iyaye, abokanansu da abokan zamantakewa su, kamar kula da su ne suna da rayuwa. Da haka waɗanda iyayensu ba su da rai, ga hanyar da za su bi su ma su zama masu yi wa nasu iyayen biyayya, ya zamana kuma sun samu dukkan abin da mai iyaye da rai suka samu na ladan biyayya, su ma sun samu. A yanayin lokaci za mu tsaya a haka insha Allah. Gobe da Allah ya kai mu za mu kuma tashi daga farkon sura, mu ɗan yi shimfiɗa akan surar, sannan kuma mu shiga fassara abin da Allah ya kaddara za mu fassara na ayoyi gwargwadon abin da muka fahimta. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya biya bukatun mu zahiri da baɗini, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya sanya mu cikin yantattun wannan wata mai albarka. Allah tabaraka wa ta'ala ya shiga lamurran mu, Allah ya tsaya mana da tsayawan shi, Allah ya taimake mu taimakon shi, Allah ya taimaki musulmi da musulunci duk inda musulmi suke, Allah ya taimake su, Allah ya karya kafirai da kafirci, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ya yawaita arzika a cikin ta, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fil awwalin, salli ala sayyidina Muhammad fil akhirin, salli ala sayyidina Muhammad fil mala'i ala ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.